أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki, watan Ramadan. An ambace maganan watan Ramadan, an ce shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alquran. An ambata cewa watan Ramadan kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, cewa ba mu ne al'umman da muka fara yin azumi ba, annabawa da suka gabata gabaninmu sun yi azumi. Kenan ana so a ja hankulanmu, kada fa mutum ya yi wasa in yana da lafiya, domin in ya ga wannan shekara an yi da shi, bayi da tabbacin cewa wani shekara za a yi da shi. To dukkan aikin alkhairi da zai yi ya kamata ya yi. In Allah ya ba shi dama zai yi azumi, ya yi azumi. In Allah bai ba shi dama ba, ya ciyar. In kuma yana da abun ciyarwa, kar ya aje ya ce zai zuwa har zuwa wani lokaci. Kar ya ce a'a, ai ko na mutu za a ciyar. A'a, ka yi shi immediately, wato ka yi shi a cikin lokacinsa. Kuma ai ko sallah ana so ka yi shi a cikin lokaci. In ya zama ramukuwa kuma sai dai ya zama dole, ko ba haka bane? Amma a yi shi a lokacin shi ya fi. Don haka wanda ya zama ya samu dama, Allah ya bashi aron rai, ya bashi numfashi, ya bashi lafiya, to kada ya yi wasa da wannan irin wannan lokaci na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda ake ƙoƙari da ko'ina. Idan ka je ƙasashe, musamman irin ƙasashe na Larabawa, wato Ramadana in yana zuwa, zaka ga kwalliya ake zubawa. Ina irin wannan wuta na kwalliyan nan, zaka ga otel otel, zaka ga gidaje gidaje, manya manya wurare sun yi kwalliya, suna murna happy Ramadan, suna murnan zuwan Ramadan. Amma kai kuma Ramadan ya zo same ka, baka murna, baka farin ciki, baka shirya ma Ramadana komai ko alheri. Wannan asara ne babba. Allah ka ba mu iko mu aikata alkhairi. Allah ka ba mu iko mu yi abu mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.